Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga jamhuriyar Nijar na cewa jami'an tsaro sun yi nasarar ƙwato wasu dabbobi masu yawan gaske da 'yan bindiga suka sace a yankin Tillaberi. Rundunar sojin Operation Almahaou ta yi nasarar ƙwato aƙalla shanu 126 da kuma raguna 94 da awaki da yawansu ya kai 334 waɗanda 'yan bindiga suka sace. Haka zalika, jami'an tsaron sun yi nasarar ƙwato waɗannan dabbobin ne a watan Nuwamban shekarar 2021 a cikin ƙauyukan ƙaramar hukumar Tondikiwindi da ke cikin jihar Tillaberi. Tuni an mayar da dabbobin zuwa ga waɗanda ke da su, a cewar magajin garin. Mun dai samu wannan rahoton daga Abdulrahman Yahuza, mawallafi a shafin Walkiya 24. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari, ya haɗa kawunanmu, ya kawo mana ƙarshen waɗannan bala'o'i. Amin summa amin.